Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. ‘Yan uwa, kamar yadda ‘yan uwa suka tambaye mu ɗalibai akan abin da ya shafi sihiri da nau'o'i na sihiri da abin da ya kama da haka. Mun zo wani zamani wanda manzo Allah yake cewa kullu zi ni'matin mahsud. Duk wanda Allah ya mai ni'ima zaka samu masu mai hassada. To daga hassada ne kuma za ga an fara jefe-jefe, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar mana akwai sihiri. Wata ba'u ma ta shayadinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin da shayadina kafaru, sai ce yu'allimuna nasa sihira. Qur'ani ya yi bayani wurare daban-daban daban-daban daban akan sihiri. Wa alqi ma fi yaminika talqan ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haisu ata. To shi sihiri an yi wa manzon Allah. Labidu ibn Asim al-A'sam ya yi ma manzon Allah sihiri da gashin kan annabi da hujjar dabino da kum ɗin manzon Allah, aka je aka jefa a rijiya. To kuma shi sihiri ƙa'ida idan an yi shi sai an kwance shi, in ba a lalata shi ba to akwai matsala. Da yawa daga cikin malamai masu ba da taimako akan sihiri sun iya in ka je wajen su su maka bayani akwai sihiri a tattare da kai su gano, amma yaya za a yi a kwance shi ne yake da wahala. Za su ce maka ga wannan rubutu ka je ka sha, ko ga wannan hayaƙi ka je ka yi. A'a, yadda in an yi sihiri, in dai sihirin an yi shi ne yadda hannu ne na mutum ko na aljani ya je ya aje, to sai an sa hannu na mutum ko kuma an yi amfani da waɗansu bayan Allah wanda Allah yake haɗa mutum da su wajen taimakon bayan Allah, a ɗauko wannan sihiri a lalata, kamar yadda aka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin da aka ma Annabi sihiri, Allah na da iko ya ce sihirin ya lalace kuma ya lalace, amma sai da aka haɗa manzon Allah da mala'ika Jibrilu, aka je rijiyar da aka sa sihirin, aka nuna wurin, sannan aka ɗauko sihirin, sannan aka lalata sihirin. To saboda hakan nan duk mutumin da ke da matsala na sihiri, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mace ko namiji, idan ya tuntuɓi wannan cibiya tamu, insha Allahu rabbi zai samu waraka a wannan bala'i da yake ciki. Lallai ilalla sihiri na da alamomi da dama. Daga cikin alamomin sihiri akwai yawan ciwon kai, za a iya jifan ka. Yanzu zamani ya zo, da an fi yin sihiri da abin da ya shafi hauka. To yanzu zamani ya zo daga an ga ka haukace za a gane cewa sihiri ne. Akwai magunguna na karya sihiri wanda addinin Musulunci ya tabbatar. Lallai ilalla sai aka canza hanya. Yanzu maganar da nake muku, ana yin sihiri da typhoid. Wannan typhoid da kake gani, ka je kai ta maganin typhoid ya ƙi warkewa, sihiri ne. Ana yin sihiri da malaria, ka je kai ta maganin malaria, kana tunanin malaria ne, ya ƙi warkewa. Ana yin sihiri da paralyze, wannan ciwon ɓarin jiki, kai kana tunanin paralyze ne, ya ƙi warkewa. Ana yin sihiri da ciwon siga. Sai ka ga yara ƙanana wanda a da an sani ciwon siga baya faruwa sai ga wanda suka kai shekara 60, 70 zuwa sama, amma yanzu sai ga 'yan ƙananan yara wai ana maganar ciwon siga. To waɗansu ba ciwon sigan ba ne, wallahi tallahi sihiri ne. Sannan ana yin sihiri, alaman da ake gane mutum an mai sihiri akwai mugun mafarki ko kuma rashin bacci. Kana so kai bacci yadda ka ga dare haka za ga rana, to kai mashur ne. Bayan nan akwai faɗuwar gaba kowane lokaci, musamman in zaka tunkari aikin alkhairi ko zaka tafi ofis ko zaki tafi ofis, shikenan sai gaban ki ya faɗi. Sannan akwai sihiri da ake raba tsakanin mace da namiji, a raba ki da saurayinki, ana maganan aure sai aure ya lalace, ko kuma mijinki hakan nan daga kin gan shi sai ki ji gabanki na faɗuwa, ko kuma matarka daga ka ganta sai ka ji gabanka yana faɗuwa. Daga cikin abubuwan da suke alamomi na sihiri akwai ciwon mara. Wannan sihirin akan yi ma mace ajiya a mara, har ƙulla mahaifa ana yi, kamar yadda ana ɗaura ciki. Eh, ciki, kaga mace ta samu ciki sai ya shekara 2, 3 cikin baya motsi. Kai akwai wacce na gani daga ƙasar Maiduguri wanda Allah ya taimaka mun ba ta magani kuma Allah ya amsa da izinin Allah, sai da cikin ta yi shekara 22. Akwai cikin bayan mijin ya rasu bata kuma ƙara aure ba, kuma an san kamammiya ce. Akwai cikin sai da shekara 22 tukunna ka haife shi. Yanzu haka yaron yana nan, wallahi sai bayan ta tsufa tukunna ta haifa wannan ɗan ɗan. To wannan aiki ne na menene? Na sihiri, an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwa wanda ake gane mace ko namiji yana da sihiri, kana da wurin aiki da zaka je sai ka je wurin ya fitan maka a rai, ko kuma ka je kana jiran masu siyan kaya su zo babu kasuwa. Wannan sihiri ne, wannan jifa ne. Alamomin sihiri suna da yawa, wannan su ne waɗanda za mu iya kawo muku a wannan sati. Amma muna mai tabbatar muku da cewa duk mutumin da sihiri ya dame shi, Lallai ilalla idan ya nemi cibiyar nan tamu ko kuma ya nemi namban waya kamar haka 081 63 37 69 66, insha Allahu rabbi lallai ilalla zai same mu a duk inda muke, ko kuma namban da za ku ganta ga tana akan YouTube channel namu. In kun nemi wannan namba, insha Allahu rabbi za ku same mu. Wannan littafi ɗaya daga cikin littattafai ne wanda malaman Ahlus Sunna suka rubuta, wanda yake bayani akan abin da ya shafi sihiri da kuma aljanu. Sihiri da aljanu. To bari mu ji abin da wannan shahararren malami wanda ake kira Wahid Abdulsalam ya kawo a cikin wannan littafi nasa Asarimul Battar fi Tasaddi li Saharatul Ashrar, a cikin wannan littafi akan yaya ake sihiri. Aljani, ana sihiri da aljani ne. Aljani in ya ga dama zai anso sihirin a wurin boka ya zo ya sa miki a ɗaki, ko ya sa miki a saman silin ɗin ɗaki, ko ya sa ma a saman silin ɗin ɗaki, ko ya sa maka a cikin ainihin fulon kwanciya. To ga malam zai ce aljinniyu shaqawan, aljinniyu yada usihira fil wisada. Aljani yana sanya sihiri a cikin fulo. Aljani ya je ya ɗauko sihiri a wurin boka. Ba wai in za a miki sihiri ba sai mutum ne da kanshi zai zo ya sa miki wannan kayan sihirin. A'a, ba mutum ba, ba wai sai dole sai mutum ba. A'a, aljani akan tura aljani ya zama a ce je kai ma wane kaza, kuma zai je ya yi. Bokaye, Allah kiyaye mu. Zuwa wajen boka haramun ne. Annabi ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima anzalallahu ala Muhammadin. Duk wanda ya je wajen boka ko ya je wanda yake da awan sanin gaibu kuma ya gaskata abin da yake faɗa masa, ya ƙaryata ma abin da Allah ya sauka wa manzon Allah. Amma zuwa wajen malami babu laifi, kamar mu ba ma mugunta, ba mu iya mugunta ba, kuma ba ma mu'amala da komai sai kitabu wa sunna. Amma idan har aka ma mutum mugun abu, a cikin ikon Allah, Allah ya ba mu cikin kitabu wa sunna da kuma ainihin magunguna na Islamic wanda za mu yi amfani da shi, insha Allahu rabbi a samu waraka cikin abin da ya shafa iska ko sihiri ko abin da ya kama da wannan. Malam ya ce aljinniyu, aljani ya da'u sihira, yana sanya sihiri fil wisadati, a cikin fulu. Ja'ani zawjuha, wata mata ce da aka yi mata sihiri, sai mijinta ya zo wajena, wa qala li, ya ce mini munzu tazawwajtuha, tun lokacin da na aure ta, wa ana ma'aha, ni ina tare da ita, fi kilafin shadidin, kullum muna cikin saɓani, kullum ba mu da, kullum faɗa muke yi, bal ba haka ba, takarahu ni, tana ƙina, kurhan shadida, ƙi mai tsanani, wala ta tahammal minni kalmatan wahida, kalma guda ɗaya in na faɗa mata ba ta iya ɗauka, sai fushi sai faɗa, wata tamanna firaƙi, ko da yaushe in na shigo gida ce mun take mai gida na rabu da ni, sake ni, sake ni, sake ni. Wata kunu murtahatan, za ta kasance cikin baici cikin gida, wata kunu murtahatan, za ta kasance cikin farin ciki, fil baiti, a gida, ma dumtu ana gairu mawjudin, matakar bana nan tana cikin farin ciki, matakar bana nan. Fa'iza da kaltul baita, idan na shigo gida, ta ɗaya kat, sai ga tana ta kunci, tana ta ɓata rai, wa ka anna jasadaha, kai ka ce jikinta, kad ishtu illa naran, ka ce an kunna mata wuta a jiki saboda tsabagen bala'i, minal gadabi, saboda fushi, daga ta ganni sai fushi. Falamma asma'atu har ruqiyata, yayin da na ji yadda ita karatun Alqur'ani, sha'irat bi takhdirin, sai na ga ta shiga cikin damuwa, tana ɓata rai. An gane ko? Fi atrafiha, a gefenta, wadiqa fi sadariha, wadiqin fi sadariha, sai kunci ya shiga cikin kirjinta, wasu da sai ga ciwon kai fi ra'asiha ya zo kanta, walakin na halam tusra, amma duk da ina karatun ruqiyya na Qur'ani bata faɗi ba. Fa adaituha suwaran, sai na bata wasu surori min kitabillahi, na ainihin littafin Allah, musajjilatan, wanda aka yi rikodin nasu, ala ashirɗatin, a bisa kaset ɗin rediyo. Wa amartuha, sai na bata umarni, an tasma'a, ta saurari wannan karatu, limuddati kamsatin wa arba'ina yawman, tsawon kwana 45, summa turaji'uni, sannan na ce mata ta dawo. Summa ja'ani zawjaha, bayan an yi wannan, wannan malami ne fa mai ba da taimako akan abin da ya shafi sihiri da iska. Sai ya ba su kwana 40, ya ce ga wasu ayoyi ki je ki ta saurara, ta sa mata tana ji, sannan bayan kwana 45 su dawo. Sai malam yake sun maja'ani zawjuha, sannan mijinta ya ƙara ya zo wajena ba da hazihil mudda, bayan wannan lokaci ya cika, wa ƙala, sai ya ce haddasa shay'un ajib, lalle wani abin mamaki ya faru a tsakanin kwana 45 ɗin nan. Qultu, sai na ce masa khaira, ina fata alkhairi ne. Ma za hadasa, me ya faru? Ƙala, sai ya ce ba'da man tahat hadhihi, ba'da man tahatil mudda, bayan ta gama wannan kwanakin nata, wata faƙana, mun tsayar da magana, an na'atiyaka, za mu zo wajenka, suri'atul mar'atu, ko sai na ga matan ta faɗi Kawai an yadda ita. Wana ɗaka alaiha jinni, kawai na ji aljini na magana a bakinta. An ji? Kawai na ji aljani na magana a kanta. Wa ƙala, sai ya ce, sa'ukubirukum, zan ba ku labari, bi kulli shay'in, zan ba ku labarin duk abin da ke faruwa, shari'ata, amma da sharaɗi, Allah ta zahabu bi ila shaykh, kai kar ku kai ni wajen wancan malamin. Zan gaya muku komai, duk abin da ke faruwa zan gaya muku, amma kada ku kai ni wurin wancan malamin. Inna ni ji ituha, ni ɗin nan na zo wa matakka ne an ɗariƙe sihiri, wallahi sihiri akai, turo ni akai. Na zo ne an ɗariƙe sihiri, turo ni akai. Wa iza aradtum an ta'alamu zalik, an ta'alamu sidiki, in kuna so ku san gaskiya na, fa adiru hazihil wisadata, ɗauko wancan fulan nata. Ɗauko wancan fulan nata, akwai fulo a ɗakin ta. Wa ashara ila wisadatin, sai ya nuni zuwa wani fulo fil gurfata, a ɗakin ta. Wa fatahuha, sai suka buɗe. Fa wajadu as-sihira fiha, sai suka samu sihiri a cikin wannan fulan. Wa fi'lan fatahu alwisadata, nan da nan suka buɗe wannan fulo. Fa wajadu, sai suka samu qita'an fiha, a cikin fulan, qita'an min al-awraqi, wasu yanki na takaddu, wa kitabatin, da kuma wasu rubutu, wa huruf, da ainihin harufa. Sun maƙala lahum, sannan ya ce musu, ahriqu hazil awraqa, ku je ku ɓoye, ku je ku ƙona wa'innan takaddun, baɗalar sihiru, sihirin zai lalace. To ƴan uwa, ku bi mu a karatu na gaba, za ku ji inda ta kaya, yadda ta kaya da wannan sihiri da wannan malami, da kuma yadda aka yi aka lalata sihirin. Lallai akwai sihiri kuma yana faruwa, kuma akwai iska. Duk wanda ya ƙaryata iska ko sihiri ya ƙaryata Alƙur'ani. Dan ni abin da na gani jiya jiyan nan, jiya jiya abin da na gani, na ga abin da tun da nake ba da taimako akan abin da ya shafa sihiri ban taɓa gani ba. Abin da ya sa
Yalla, wannan labarin za ka ɗan dawo da shi ba sai in ɗauke shi daban.